A madadin wannan tawagar da ta zo daga Niamey, musamman sabilin jagoran wannan babbar muhawara da muka yi a batun hijiran nan ta bara, muku matuƙar godiya da kuka zo kuka yi zama kurum, kuka shurari jawabai da muka zo muku da su. Barumomi, Allah saka muku da alheri. Na gode. Muna so a ci gaba da irin wannan tarbiyyar. Jama'a, wannan batun ya ci mu tuwo a ƙwarya mu a matsayinmu na ƙasa, saboda duk inda muka gamu da 'yan uwanmu jagora, shugabanni, ministori na ƙasa Alger suna kawo mu wannan kukar ta mutanenmu, musamman mata da yara da yawa suke zuwa suke bara, suke haddasa abubuwa da yawa wanda ba su da kyau, kuma yara ne ake kashewa bisan titi saboda shiga ne suke yi sarai inda bai kamata ba, su hana motoci su wuce, kuma ake kashe su. To wannan ya kada ma ƙasarmu daraja. Mafarin matakan da muka fara ɗauka tun nan, kuma ƙasar Alger, kamar yadda consul ta zo ya ga muku yau, da aka fara yaƙi na Mali, suka ruhe iyakarsu da mu da Mali tsakaninmu saboda ta'addanci. Sun ruhe iyaka, sun kawo soji, sun yi sintiri duk tsawon iyakar domin su hana mutane, ba masu zuwa bara kaɗai ba, duk wani na wata ƙasa, su hana su shiga ƙasarsu. Sakamakon matakan da mu muka ɗauka da su suka ɗauka, sai zamanto wannan tahiyar ta yi wuya. Muna so barumai ku ga ma mutane duk garuruwa inda kuka hito, al'amari ya sake, ba kamar da ba ne. Akwai matakai da muka ɗauka a Agadez, akwai matakai da muka ɗauka a Arlit, akwai matakai da muka ɗauka a Assamaka can iyaka. Duk inda muka gamu da mota mai ɗauke da mata da yara masu zuwa bara Alger, muna mai da wannan mota, muna kwato ta, muna sa direba a kaso, muna sa mai mota a kaso. Kenan nan gaba in wani ya yi niyyar tahiya, ya san da cewa ba zai samu komai ba illa wahala, za a maishe shi. Amma ba mu tsaya nan kaɗai ba. Da 'yan uwanmu mutanen Algeria suka ce za su maido 'yan ƙasanmu duka wanda suke gamuwa da su a can, muka ce sai dai masu bara. Amma mutane wanda suka je su ci da kansu da ƙarhinsu, bai kamata ba a maida su. Amma abun baƙin ciki, sai suka shiga kama da masu bara da matan da yaran da mutane masu ƙarfi, suka ƙi bambanta, dama ce suka samu. Kenan wa'annan 'yan Nijar, bayan Allah, mutane masu ƙarfi wanda suke zuwa bege, suke neman abinci, suke zuwa biɗa, gashi na an ɓata musu tuwonsu domin an ga masu tare da masu bara wanda aka haramta ma tahiya. Kuma da zu consul ya ga muku, ya ce duk wanda aka kame sai a sa cikin kwamfuta yatsan shi 10. Wato in ma mutum ne mai ƙarfi wanda ya ce tsakani da Allah don ya yi aiki na damtse ya kawo abinci, nan gaban ya zo sai a ce kai an taɓa korarka, ka zo ba bisa hanya daidai ba, ba za ka iya shiga Algeria ba. Amma har da yaro ƙarami wanda aka kame aka sa yatsunan shi, in lokacin da ya kai shekara 50 ko 70 ko 100 ya koma can ya ce zai shiga, za a gan cewa shi an taɓa kore shi saboda ya yi laifi. Kenan an hana mishi zuwa Alger ko ta hanya mai kyau. Kenan kun ga lalle na an mu ɓanna.
Ba mu tsaya nan kaɗai ba, na ce muku ɗazu, ina so ku fahimta kuma ku gaya ma mutane, wa'annan 'yan iskan masu fatauci wanda suke cin riban wannan fatauci, wanda suke zama Tamanrasset, mutane ne na 'yan Nijar. Su ɗin nan masu gidaje, masu hayan gidaje, kuma masu hayan yara da mata, duka mun kame su. Yau da wata guda ba mu bar ko guda cikinsu ba. Wato yau in ka je Tamanrasset ba za ka samu inda ka tsugunna ba, saboda gidajen nan duka inda ake karuwanci da sauran an rurrufe su. Ba a tsaya nan kaɗai ba, menene gwamnatin Algeria ta yi? Ta ce nan gaba babu mota da za mu iske yaro ko mace ta Nijar wadda ta taso daga Tamanrasset ta je wani wuri wanda ba mu kame ba, wanda ba mu kwato ba, wanda ba mu amsa ba. Wannan ya sa yau ko ka ta yi sai dai ka tsaya Tamanrasset. Zuwa Tamanrasset yana da wuya kuma bai da wuya. Za ka bi ta hanya wanda ta haɗari ce, wanda take sa mutane suke mutuwa. Shi yasa yanzu za a gwada muku fotonni da aka ɗauka na mutane da suka mutu wanda ishirwa ta kashe. Amma za a kai ku iyaka, na ce muku soji sun riga sun yi sintiri. Za a bar ku cikin dare, za a ce muku kun ga wancan wutan shine na In Guezzam, gari ne na farko in za ka shiga Algeria. Sai ku yi ta yi a ƙasa, su suna tsoro in suka ci gaba ana ganin hasken mota sai soji su zo su kame su. Za su sabke yara da matan da ɗan ruwa kaɗan, su ce musu kun ga wannan wutar da kuke gani, garin kusa yake. Sai su kama tahiya, su yi ta tahiya, su yi ta tahiya har su gaji. In suka gaji su kwana. In gari ya waye, rana ta hito babu wuta, kuma ba san alƙibla ba, ba san ina ne za su yi sallah ba, ba san gabas ba san yamma ba. Su tashi suna ragaita har ishirwa ta kashe su. In mutane masu wucewa masu fasa kwabri ba su iske su ba, suka cece su. Wannan ce rayuwarsu. Inda duk wannan wahala suka ta yi Tamanrasset, kamar yadda ɗazu matan nan ta kwatanta muku, to ba za su iya su wuce gaba ba. Kenan zancen nan gaba mutum ya ta yi Algeria ya samo kuɗi ta kowace hanya, zancen na ya ƙare. Ɗazu na ji magana mai martaba sarkin Kance da waɗansu uwanmu mutanen Kance masu so cewa ai ana ci albasa ne da bakin mutanen Kance, ba 'yan Kance kaɗai ba ne. A'a, mu muna aiki da abin da muke gani. Mahi yawan mutane daga Kance suke tahiya, musamman Kurni, Tsauni da Daushe. A cikin Kancen ma komin ɗin nan ne uku abin ya shafa. Sai dai ba a rasa mutane na waɗansu komin na Kance, kuma mutanen Ƙorgo da yake maƙwabtanku da 'yan uwanku, su ma sun fara shiga safu. Mutanen Tsatsun Murum su ma sun fara shiga. Amma a cikin adadin mutanen da aka maida, mutum 12,000 duka na ƙasan Damagaram ne, mahi yawan na Kance kuma mahi yawan mata ne da yara. Mutum 8,000 na Tawa ne, wannan na Tawa Adarawa ƙatta ne masu zuwa neman aiki su da kansu. Allah ya sa aka maida su cikin wayannan mutane. An musu lahani, amma Allah ya kawo musu irin wannan ƙaddara. Kenan sarki da hakimai, barumai, kar a kawo zancen cewa abun bai shafi Kance kaɗai ba. In kuka yarda wannan, kuna so ku sabke nauyi daga kan nauyin nan yana gare ku. Dole ku fuskance shi, ku yi haƙuri, ku kawo gudunmuwa a magance mishi. Ɗazu na ji matan suna zancen sun kawo miliyan 20. Wa ke kawo miliyan 20? Mu ne za ku zo ku ba zancen kuɗi? Wace sana'a ce ta irin matan wanda za su tai daga nan wannan ƙauyen nan su kawo miliyan 20? Wahala ce kuke sha, ɗan kuɗi kaɗan ne kuke samu, waɗansu ne kuke wa aiki. Amma ku yi lissafin wahalar da kuke sha da irin matsala da wannan abun yake sanadiyya. Kenan abu guda mu saura nan Police na ƙasar Matameye, ina kira gare ku, ku yi aiki da garde da gendarme. Za ni sa muku ido, za ni sa muku ido. Ɗazu a cikin 'yan uwan da suka yi magana sun ce an yi kuskure. Na ɗauki wannan, lalle mun yi kuskure da yake an taimaka ma mutanen da aka maidowa. Kenan kamar an ƙara ba su ƙarfin gwiwa domin su ci gaba da wannan aiki. To a zaton za a kawo gyara ne wata rana ake yin wannan kuskure. Mun ɗauki wannan kuskuren lalle, kuma ba za mu sake ba. Za mu sake salo, za mu sake nazari, za mu kawo magani wanda ya fi dacewa, babu kuskure ciki insha Allah. Kenan 'yan uwa, jama'a barumai, Allah muku albarka. Ga lokacin sallah ya zo, amma kun tsaya kuna shuraren mu, kun nuna mu ɗaukaka, Allah muku alheri. Amma a kai jawabin nan namu, abu guda ne na so in gaya muku. Matakan da muka ɗauka masu tsanani ne. Yanzu haka akwai mata na ƙasar Kance wanda suke kurkukun Arlit, wanda sun kai shekara guda, shekara 2 suna kurkuku, kuma wanda za su yi shekara 10 ciki, babu daɗi. Saboda doka haka ta tanada, kuma za mu aiwatar da yardan Allah. Muna so mu kiyaye ma ko wannan al'amarin. Yara, yara tarbiyya ake ba su, yara riƙon su ne ake yi a gida, mata tattalin su ake yi, ba a bar su titi, ba a bar su su shiga wata ƙasa su je su nemi abinci alhali maza suna kwance. Ɗazu 'yan uwanku mutanen Kance sun ja muku wannan magana, Galadima Rabiu Dauda ya muku wannan faɗar, ni ba za ni muku ita ba. Kiran da za ni shine wannan taron wanda takanas minista uku suka taso suka zo muku, suka shirya shi, suka tsaya tare da ku, mun ba shi mahimmanci babba. Muna so kowannen mu ya kawo gudunmuwa. Abin da ya shahe mu, mu mun ɗauki matakai a Alger, mun ɗauki matakai a Tamanrasset, mun ɗauki matakai a iyaka, mun ɗauki matakai a Arlit, Agadez, mun ɗauki matakai. Sauran matakan da za mu ɗauka nan, wanda doka ya kamata ta bige shi, wallahi za ta bugun shi kuma zai ji raunin abu da yardan Allah. Amma muna so mu wa juna galgadi, mu ba juna hankali domin mu kiyaye irin wannan abubuwan. Abin da ya wuce ya wuce, abin da yake saura ya fi yawa. Wannan ne maganan to ta ƙarshe. Jama'a, a madadin wannan mutanen da suka rako ni cikin wannan tahiya, ina muku sahihiyar godiya da wannan kyakkyawan.